Tausasawa na annabi kai. Amma ba kai rin ka je gida ka dinga bal da kwanuka a jika kana faɗa da iyalanka ba, ka zama rago. Ai namiji mata sima ka daure ka haƙura, in taimaka ce ranke daɗe ya haƙuri, shine namiji. To kuma ka rasa inda za ka nuna gwarzanta sai a gurin mace ko a gurin yara ƙanana, ai baka isa gwarzo ba. Ai sima abin da za su yi ma ka yi haƙuri, ka ce Allah ya taimake ki, ki yi haƙuri. Me kike so? Take away kike so? To bari a je a kawo. Shi ne gaskiya. Haka manzo Allah yake kyakkyawar mu'amala da iyalansa. Manzo Allah ba har shawara yake a Hudaybiya, sanda manzo Allah ya umarci sahabbansa da su cire harama, ba ai ba su cire ba, sukan shiru. Manzo Allah ba shiga ya gaya Ummu Salama ba, ya nemi shawararta, ba Ummu Salama ce ta kawo ba al'ummar musulmi ya fita ba, ta ce ya Rasulullah ai ba umarni za a yi musu ba, suna ganin ba za su iya cirewa ba ne, kai baka cire haraminka ba, kai za ka fara cirewa. Kira manzo Allah yana cire haramarsa, duk sai suka cire. Manzo Allah sai shawara da ita. Ga hadisin Abu Zar'in, manzo Allah ya saurari sai da Aisha ta dinga ba shi labari. Me za a gaya wa annabi wanda duk ilimin ko kullum tu ilmal awwalina wal akhirina, duk wani ilimi Allah ya sanar da annabi, amma manzo Allah haka zai tsaya sai da Aisha tana ba shi labari, kuma labaran fa har labaran jahiliya sai ta ba shi labari yana ji, wanda ba shine fa sir, shine komai fa Allah ya tattare a gurin annabi, amma ya saurara ya dinga jin labarin. Har aka a faɗi labarin nan, a faɗi wannan, har aka zo labarin Abu Zar'in, irin yadda ya tausasa wa matarsa da yadda ya so ta. Manzo Allah ya ce to zan zame miki kamar Abu Zar'in gurin Ummu Zar'in. Ka ji fa sayyidul kulli fa,